Tinubu ya tabbatar da mutuwar shugaban sojojin Najeriya mai suna Taoreed Lagbaja, wato Chief of Army Staff. Aka ce muku da gidan soja ana nan an yi jingum-jingum a halin yanzu a Najeriya. Daren da kamar yadda rahoto ya ce fa, Taoreed Lagbaja ya rasu daren Talata 5 ga watan Nuwamba 2024 bayan matsananciyar cuta da ya sha fama da ita aka yi ta kai kawo. Kazalika kuma Taoreed Lagbaja ya rasu yana da shekara 56. To amma fa wani abu da ya kamata ku sani, dama kafin rana irin ta yau Tinubu ya naɗa sabon mai riƙon ƙwaryar matsayin Chief of Army Staff, wato Major General Olufemi Olatubosun Oluyede, a matsayin acting COAS. In taƙaice muku ma, tuni gashi nan ya fara yin aiki. Kuma cikin hoton nan ma ga Christopher Musa nan, wato CDS, Chief Defense Staff. Ala ayyi halin da cikin 'yan kwanakin nan fa Tinubu ya ƙara promoting ɗinsa, ma'ana ya ƙara masa babban matsayi. Shi Oluyede ɗin kuma an ce Yoruba ne, zuwa Lieutenant General rank. In yanke muku labari ya koma gajere, shi dai Lagbaja ya rasu. Kuma wannan mutuwa ta taɓa gidan soja sosai a Najeriya. Abin da za mu ce shine, mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, domin dama kowa sai ya mutu.